Muna cikin yi sai ga Sardauna. Muna cikin wannan course sai ga premier ya zo yana duba.
Ya kawo ziyara da kanshi.
Eh, ya kawo ziyara. Sai aka zo aka kawo shi ajinmu. Sai ya zo ya ganni ni kaɗai ce Bahaushiya.
Bahaushiya.
Sai ya ce, sai ya tambayi permanent secretary, sai permanent secretary ya bashi labarin yadda aka yi ma na shiga wannan stenography ɗin nan. Sai wannan muka yi wannan course, a cikin wannan course ni kuma ɗana ya mutu. Shi kenan sai nake riƙe da abun nan ɗin recruitment section.
Recruitment section
Babban wuri ne, ya yi ɗakin nan biyu ko uku. Duk abin da yake na arewa yana nan.
yana wajen.
To shi kenan.
Amma ƙarƙashin wannan aikin, Hajiya, lokacin gwamnatin Arewa, gwamnatin jihar Arewa, a lokacin duk ba a yi sauran jihohin nan ba.
Eh, gwamnatin arewa, gwamnatin ai ba a yi ba, kana shirin yi dai. Eh, ni ce Amina Isiyaku Kiru, kuma ni matar Malam Isiyaku Kiru ne, ɗan alƙalai suna nan abin ne a jere a Bebeji. Alƙalai biyar su suka haife shi. An faro daga alƙali Umaru ne. Umaru shi ya haifi Usman, abun nan wanda ake cewa Mani, abun nan alƙali Mani. Abun nan shi kuma alƙali Mani shi ya haifi alƙali Salmanu. Aya Salmanu shi ne nan kusa-kusa. Abun nan to suna nan dai a jere a rubuce. Duk na wuce na zare socket ɗin waɗannan abubuwan, amma suna nan a rubuce idan kuna so. To su dai a jere suke alƙalai, wannan ya haifi wannan, wannan alƙali ya haifi wannan. An faro daga Umaru ne, wanda ya taho malami ne, ya haifi Muhammadu Zangina. Muhammadu Zangina ya haifi abun nan, to suna nan dai ai na rubuta su. To da aka zo alƙali na ƙarshe shine Muhammadu Tata. To Muhammadu Tatan nan shi ya haifi Isiyaku Kiru mai gidana. Kuma gidansu na nan a Bebeji, kaburburan na nan a jere, ko ƙadangare ba abun ne a tsakani ba. Ko da yake shaƙiyan mutane yanzu sun duk gaggabtare gurin sun gine. To dai abun nan kaji tarihin Malam Isiyaku Kiru. Shi abun nan akan ubansa na alƙalci ne Bature ya zo. Sai aka aje DO a Kiru. Sai aka ce to a nemo alƙalin da zai zauna Bature ta amfani da iliminsa a alƙalce. Idan za a yi shari'a da mutane a gaban DO. So shi alƙali shine zai zama, wato zai zama instrument ɗin ko kuma abun nan shine muhallin shahid a yi shari'ar da musulunci ya yarda da shi. Shikenan sai aka duk aka duba area nan ta Kiru, sai aka ce so alƙalin da zai iya wannan shine kawai alƙali Muhammadu Tata, kuma yana Bebeji. Sai aka kawo shi Bebeji ya zauna. Ya zama shine abun nan idon alƙali, idon DO a cikin shari'ar addinin musulunci a Kiru. To sannan Malam Muhammad, Malam Isiyaku ya yi karatu, ya sauke Ƙur'ani. Ban san shekararsa ko nawa ba amma. Amma ya shiga littattafai sai aka yi wannan aiki. Shi kenan sai Bature da ya zo sai buɗe makarantar boko. Duk manya-manyan nan aka sa suka ɗebo 'ya'yansu aka sa su a makarantar boko ɗin. Shi kenan sai suka yi ta karatun boko har suka iso zuwa middle, da su aka buɗe middle school ta Kano nan. Duk 'ya'yan mutanen da suka isa da 'ya'yan abun nan sarakunan hakimai da dagatai da limamai da masu unguwa da alƙalai.
Da hakimai da limamai da alƙalai.
To shi kenan sai aka kawo su Kano. Ranar farko da aka kawo su nan babu ajujuwa. A middle school dai babu komai, yara ne aka share ƙasa suka jeru suka zauna. Ake ta tambayar sunayensu. Ana rubutawa a jikin an kafa board na allo.
Sai a kira shi a ce, wannan ya sunanka? Ka ce Global. Ya sunan mahaifinka ko kuma ubanka dai, ka san Bature bai san mahaifi ba ma. Ya sunan ubanka? Sai ka faɗa. To Aminu Kano na zaune kusa da Malam Isiyaku Kiru. Shi kenan sai suka ce, ka ji shaƙiyan mutane da za su riƙa ta kiran sunan uwayenmu a banza. Shi kenan za a kira uban mutum kurum garas. Ya za a yi? Na ce mu ba za mu faɗi sunan ubanninmu ba. Shi kenan sai aka zo aka fara da Malam Aminu ko Malam Isiyaku. Aka ce, kai ya sunanka? Ya ce sunana Isiyaku. Sunan waye ubanka? Ya ce Kiru. Sai aka to ai ubansa ne alƙalin Kiru, ba za a dinga kiran baban shi ba garas. Shikenan sai kuma aka rubuta Malam Isiyaku Kiru. Shikenan aka gama tambayar malam shekarar ka nawa da irin sauransu. Aka gama da Malam Isiyaku sai aka ce, malam kai fa ya sunanka? Ne sunana Aminu. Kai kuma fa ya sunan ubanka? Ya ce sunansa Kano. Sai aka rubuta Aminu Kano. Shi ma ya samu Aminu Kano. Daga nan har suka mutu ba a canja sunansu ba. Alhamdulillah, Allah ya ji kansu da rahama. To Aminu Kano ni na san shi ne kuma daga bayan nan sun gama makaranta. Malam Isiyaku ya yi aure biyu ko uku ma ko huɗu. Sannan aka zo sai aka kai shi aiki, ya zama malamin gona na agricultural officer ne shi. Aka kai shi gari, wani gari wai shi Ancau. Ancau din a cikin ƙasar Zaria take. Abun nan ne kuma sannan ina can a garinmu Jama'are. Kuma matar wana ta haifi ɗa, ta kusa yaye shi. Kuma kaɗaici na damunta saboda mijinta yana nan yana aiki a gidan Baturen Tsando. Mr. Evans, ba na mantawa. Na kasa ƙudan tsando, trypanosomiasis ake cewa. Ni a lokacin nan shekara ta 6. Shi ko malam har ya haifi ɗan da ya haifa ma ya girme ni, ya mutu, amma ban same shi a duniya ba. Saboda haka in an zo ana hira da Malam Aminu Kano sai shigo jirgin ƙasa ya zo Dutsen Wai. Nan ne kusa da Ancau ɗin. To nan ne tashar jirgi ta kusa da Ancau. Sai Malam Isiyaku ya aika masa da keke, shi ma ya hau keke. Ya tafi da keke kuma su hawo su dawo gidan gona na Ancau. A kekuna. In suka zo sai su kwana suna hira. Ana zancen colonization kuma victimization kuma abun nan education. Duka muka haddace waɗannan. Ni ce shekara ta 6, sannan kuma ni na zo na tare da shi, amma shekara ta a sannan 6 da 'yan watanni. A nan na ci gaba da famfara a gidansa. Shi ɗin abokin wana ne, haka suke da wana. To a nan ne ya ganni an kawo mawa matar wana ne. Ni a Kaduna matsayin AEO ce ni, Assistant Executive Officer, kuma in training. Sannan mu ne muka kafa gwamnatin Kano dai da aka buɗe jihar Kano. Ba a tambaye ta, tambaye ta wallahi. Ni idan ka tambaye ni ran da aka haife ni ma ba zan tuno maka. Ka ce mun Amina, ya ake spelling na sunan Amina, yanzu na kusa mantawa. To mu ne na farkon mutane. Ni dai da na zauna gidan mijina, shi ya kawo ni da kafarsa makarantar nan ta Girls Training Center.
Shekara kenan ta yanzu.
GTC. Can a waje gidan abunan gidan sojoji. Abunan ai kafin ta zama shekara.
Yanzu ake ce mata shekara.
Yanzu dai shekara da aka muka mu mun gama ma abun nan primary school. Ai sannan aka mai da ita shekara, aka dawo da ita cikin gari. Mu mun fara ne a can barikin soja, abun nan filin jirgin sama. Abun nan kullum jirgin saman da zai sauka ko ya tashi a kunnen mu yake. To abun nan a nan ne muka ya kawo ni da kafarsa da jirgin ƙasa, muka shigo jirgi muka zo Kano. Shi tukuna da na aure shi, na yi huruful hija'iyya na Larabci.
Amma kuma na yi ɗan tauhidi, na fara ido a cikin abun nan addini. Amma daga ABC shi Malam Isiyaku Kiru shi abun nan da dai aka kawo ni gidansa, ni ba ni da aiki sai karatu. A cikin shekara ɗaya na karanta abin da ɗan aji uku da rabi zai karanta a primary school. Saboda idan ya tashi sai ya bani aikin da zan yi kafin ya dawo. Kuma gidan ana cin dawa once a day. Kowace safiya za a auna abun nan kwanon hatsi, a daka, a tuƙa, kuma abun nan a yi dai abincin ɗaya na dare. Shi kenan sai abun nan ya abun nan na iya ɗan boko na ya kawo ni Kano. Ya ba danƙa ni a hannun principal ɗin wannan filin jirgin sama. Sunanta Miss Everett. Miss Everett. Ita ce principal da sannan Baturiya ce.
Baturiya ce.
Shi kenan sai kuma muka haɗe, muka yi ta karatu. Aka zo aka auna ni, aka auna ni, aka sa ni a aji uku da abun nan. To aji uku ya kusa ƙarewa. Za a shiga aji huɗu next year. Kuma ba farkon ajin ba ne na zo. Shi kenan sai aka auna ni, aka sa ni a cikin ƙarshen aji uku ɗin. Akwai 'ya'yan sarkin Kano a ajin. Su Ulu, su Kunci, abun nan su Mai Gado, su abun nan duk 'ya'yan Abdullahi Bayero ne.
Eh, baban marigayi Alhaji Ado Bayero.
Baban Ado Bayero. Abun nan waɗannan 'yan ajinmu ne. To kuma tare muka ƙarasa aji uku da su, sai muka je muka shiga aji huɗu. 'Yan watanni kaɗan sai muka shiga aji huɗu. Saboda haka ka gani abun nan in ka ce ban yi karatu ba fa ba ka da laifi. Tunda bokon abun nan, ya sunansa, abun nan primary school a shekara ɗaya na yi. Sai na zo sai na tadda shekara uku da rabi. Karatun shekara uku da rabi ake yi kuma aka sa ni a ciki. Muka ƙarasa bai kai rabi ba ma. 'Yan watanni kaɗan muka yi sai muka tafi hutu, sai muka dawo sai muka shiga aji huɗu. Kuma aji shida ake yi sannan. Sai muka dawo muka ƙarasa ajin mu shida. Shikenan sai kuwa muka shiga makarantar malam Teachers College. Kuma duk a haɗe ne, amma dai abun nan waɗancan wai teachers ɗin su ne students. Mu kuwa nan mu ne 'yan yara. Abun nan mu ne 'yan primary school. Sai muka je muka yi abun nan, muka shiga muka yi Teachers College. Nan ma muka yi shekaru kaɗan muka gama. Kuma akwai Teachers College ɗin ma kashi biyu ne. Akwai abun nan shekara 2 ta farko, akwai shekara 3 ta ƙarshe. Duk muka yi muka gama. Shi kenan sai kuma ni ɗin a lokacin nan shekara ta bata kai 15 ba ko ta shiga ta 16. Shi wannan mai gida nawa sai na zo hutu. Wannan mutum ina zato ɗan aljanna ne. Saboda haka abun nan Allah dai ya ji kansa da gafara. Shi ɗin nan ya zama uwata, ya zama ubana. Yana da mata fa, amma wallahi shi ya kula da ni. Tun yana ɗauko ni daga ɗakin uwar gida ya kawo ni ɗakin mu. Tun da mu muna zaune a Ancau, wato tsakar daji ne. Wata rana don Allah Global, idan dai na samu lafiya ku kai ni in ga Ancau.
Za a kai.
Allah ya baki lafiya.
Insha Allah za a kai.
Wallahi, wallahi abun nan sannan tsoro nake ji. Sai dai na gama karatun nan nawa na zo sai kuma na samu ciki. Saboda haka sai na daina karatun dole. Saboda haka sai aka nemo mun wai wata Bennett College. Irin kuɗin abun nan kuɗi kake biya. Sai a riƙa aiko maka da takardun
Distance learning.
Distant learning. Sai ni kuma mijina shine malamina, sai in je in yi lesson ɗina in kawo masa. Shi kenan sai na ga sai kuma sai na zauna sai na yi ta zama ina ta ganin ba daɗi tun da bana komai da wannan karatun nawa.
Sai na roƙe shi, na ce to tunda abin nan ya bar ni duk inda za a da ni muke zuwa. Shi kuma touring officer ne shi. Shi kenan sai kuma uwar gidansa kuma da 'ya'ya suna zaune a Kaduna, a Bebeji. Shi kenan sai ni kuma na ga ni ma ina so in zauna wuri guda. To ya gina mana gida a Kaduna, sai na ce masa don Allah ya bari ni ma in zauna a Kaduna nan mana kaɗan. Sai ko ya bar ni ina wani goyo. Shi kenan sai ko ya yarda. Sai ya yarda ya bar ni na kama aiki as a third class clerk. Third class clerk, saboda bani da wani training na komai a Northern Government. Ni din na fara aiki, sai kuma a nan na ga Sardauna. Marigayi Sardauna, Premier.
Premier Jihar Arewa.
Ya zo ya ji labarin makarantar tamu. Da na fara aiki sai aka zo za a yi abun nan training na ma'aikata. Za su zo su zama abun nan confidential secretaries A ma'aikatu.
Ma'aikatu.
Sai aka gayyato mutane da yawa daga ko'ina a cikin Arewa suka zo Kaduna. Shi kenan sai kuma sai ni ko ta ofishina za a bi fa. Ni ce mai documenting, Mai tattara labarin su wane ne suka zo, daga ina suka zo, kuma menene level ɗin karatunsu, kuma abun nan are they qualified to do abun nan, za su iya yin wannan abun.
Mai tattara.
Shi kenan sai na ji sha'awar abun. Sai na ce da ni sannan clerical officer ce ni. Kuma da boss ɗina ba na tuna shi, ba na manta da shi, Alhaji Bello Katsina. Sai na ce da shi, abun nan Ogasa, na ce me yasa ba za ka sa ni a cikin waɗannan ba ne mu je mu yi wannan training ɗin? Sai ce ke kin ga waɗannan duk sun san komai na office. Ke kuma kin ga shekaran nan kika kama aiki. Shi kenan sai ko na ji ban ji daɗi ba. Sai na tafi gurin permanent secretary, Yusuf Gobir sunansa. Kuma idan ta ci tura akan waɗannan mutane da muke jerawa, sai a ce ni in kai ma permanent secretary wannan bayani da muke ciki, kuma ga yanda za a yi ko ga yanda nake zato za a yi. Sai na je wurin permanent secretary, ban taɓa magana da shi ba fa sai ran nan. Shi kenan sai na kai masa takardun. Abin nan mun yi finalizing list ɗin mutane. Mutum wajen 60 da wani abu ne za su zo su ɗauki jarrabawar yin wannan course ɗin da za a zo a zama confidential secretaries. Ni ko ba ni da experience ɗin komai, dukkansu sun zo, mutane sun zo da GOs da FI, financial instructions. Sun san inda in an tambaye su za su ba da amsa.
Duk abin da aka tambaye
Ni kuwa ban taɓa buɗe wannan ba. Shikenan sai na ce da permanent secretary Yusuf Gobir, Allah ya ji kansa idan ya mutu. Da Allah ka nemo mun idan yana nan. Yauwa, sai na ce masa, "Sir, me yasa ba za a sa ni a nan ba?" Sai ya duba, ya duba, ya ce, "I don't see why not." Sai na ce, "To, do Allah a sa ni. Na yi magana an ce ni ban san GO ba, ban san FI ba, kuma ban san su ba, amma idan aka bani tun da kwana 3 ya rage a yi abun, zan je in riƙa duba su." Shikenan Yusuf Gobir sai ya sa sunana a the last person.
Da kanshi.
Da kansa. Ya kuma ya yi signing. Shikenan sai na dawo wajen ogana na nuna masa.
Shi Bello.
Bello, Bello. Sai ya ce, "Ke, wannan abin kika jawo mana? To ko za ki sha wuya." Na ce masa, "To, ai ba komai, Allah shine maganin wuya." Ina da tebur a cikin ofishinsa, ƙaton ofis. Muna kuma da akawu, yana zaune a ofishin shi ma. Sai Bello dai ya ga na jawo masa fitina, yana ta faɗa. Sai amma ba wani irin faɗan wai cin mutunci ba. Wato abin da mutum, idan mutum bai ji bari ba, ai zai ga hoho. Ni dai ne ma na yi shiru, na ce, "Oho dai, suna na dai na ciki." Shi kenan sai ko aka zo, Turawa ne suka yi mana wannan examination, ba abin da aka tambaya a cikin GO ko FI. Turanci ne zalla. Kuma duk na ba da amsa nan da nan, tunda ba abin da ya fi ƙarfi na.
Tun da na gaya maka ina turanci a Bennett College. Kuma ba sai na aika ma da takardun ba, idan dai malam ya ce na ci, ai ni na ci. Shi kenan sai muka yi ta ba da amsoshi, sai na ɗaga hannu sai na gama. Bature ya zo ya ce, "Menene?" Na ce, "I want to go home and I want to go back to the office." Sai ya ce, "Why?" Na ce, "I have finished this paper ne that you have given me." Sai ya karɓa, ya duba, ya duba, ya duba, ya mamaki. Ya sa a cikin wani file, yana rungume da file ɗin. Sauran mutane duka suna can suna ta kici-kici.
Suna ta kici kici. Ta ya za su ci?
Ce suke za a ɗauko musu GO ko FI. Wannan surutun fa ina jin daɗin yin sa, don Allah kar ka katse mun.
Ci gaba, ci gaba.
Shi kenan sai na tafi ofis.
Kuma muna jin daɗi.
Sai Bello ya ce, "Menene haka? Ai ba a tashi ba." Na ce, "Eh, ni ai na gama abin da dai na iya, na iya, na gama. Wanda na sani, wanda kuma aka tambaye ni ne dai na ba da nawa amsoshi. Kuma wancan kuma wanda ban sani ba kuwa na bar musu." Shi kenan sai murna ta kama shi. Ya ce, Ai kya faɗa."
Tunanin shi za ki faɗi.
Shi kenan sai kuwa abin nan ran da muka zo aka yi ƙarshen sati, turawan nan suna can suna ta marking. Da suka yi marking suka gama suka dawo da shi ranar ko Litinin ne ko Talata.
Sakamako ya fito.
Eh, sakamako ya fito. Mutum 65 ɗin nan da suka yi, ni ce ta uku. Sai aka kawo result aka miƙa wa Malam Bello. Shi ne boss. Sai ya kira ni. Ya ce, "To zo." Na ce, "To yanzu kam ai ko mari na yayi ni ba zan ji zafi ba, don ni ce na shigar da kaina inda ban kai ba." Sai na zo sai na ga an ware mutum uku aka ce su ne suka ci daga wani ƙaton inyamuri, daga wani waɗansu wani ƙaton Bayarabe sai ni. Kuma wanda duk kowa ya fi wani bai fi maki ɗaya ba. Shikenan sai Malam Bello ya ce to, sai ya yi mun haka.
Eh, congratulations.
Sai na ce to ko ba'a yake mun? Sai ya ce, "To zo ki gani." Sai na duba sai na ga abin da aka faɗa haka ɗin ne. Na ce to shi kenan sai na shiga wannan course na stenography. Har da wani yare ake yi da shi, waɗansu abubuwa za ka zana wai magana ne. Sai kuwa abun nan sai kuwa muka zo muka yi waɗansu, wani inyamuri ne lecturer ɗinmu akan wannan daga Lagos. Shi kenan muna cikin yi sai ga Sardauna. Muna cikin wannan course sai ga premier ya zo yana duba.
Ya kawo ziyara da kanshi.
Eh, ya kawo ziyara. Sai aka zo aka kawo shi ajinmu. Sai ya zo ya ganni ni kaɗai ce Bahaushiya.
Bahaushiya.
Sai ya ce, sai ya tambayi permanent secretary, sai permanent secretary ya ba shi labarin yadda aka yi ma na shiga wannan stenography ɗin nan. Sai ya ce to ina zuba ido. Ashe ba zai kai lokacin ba. Ina zuba ido a gaya mun abin da ya faru bayan sun yi wannan course ɗin. Shi kenan ba mu gama ba fa ya mutu.
An kashe shi.
Aka kashe shi. Shi kenan sai wannan muka yi wannan course. Wanda a cikin wannan course ni kuma ɗana ya mutu. Shi kenan za mu yi jarrabawa, gani ni kuma ɗana ya mutu da daddare, za mu je a binne shi gobe da safe. Sai ban je ba. Sai wannan inyamurin, wallahi na manta da sunan shi. Sai ya ɗauko jarrabawar sai ya zo gidana da ya ji an ce ɗana ne.
Ya san abin da ya faru.
Eh, ɗana ya mutu. Ɗanki ya mutu.
Mutanen da na kirki.
Inyamuri ne. Wallahi sai ya zo ya zauna, sai ya zauna ya bani jarrabawar na yi ya tafi da ita. Domin shi kuma ai mun yi wani abu da shi a cikin wannan stenography ɗin. Ba na mantawa wani word ne diffuse muka gani a cikin textbook ɗin. To bai zo da translation ɗinsa ba. Sai na ce masa, ko ni ko ina zaton wannan diffuse ne. Sai ko ya je ya tarar haka ne. So shi kenan sai ya ɗauke ni wani abu a cikin ajin. Yake respecting nawa. Shi ne ya ce kai ba za a yi wannan jarrabawar ne in zo ban yi participating ba. Ni kuwa na yi jarrabawar nan sai kuwa na fito a flying colors a nan ma. Shi kenan sai abun nan sai kuma abun nan course. Shi kenan sai Abun nan sai kuwa ai ban yi aiki da wannan stenography ba. Saboda course na AEO sai ya fito.
Kyau.
Shi kenan Yusuf Gobir ya nemo ni. Ya ce ko za ki yi wannan aikin nan?
Permanent secretary.
Eh, permanent secretary. Ni sai da ya neme ni ma, sai da ya neme ni ma, sannan ya nemi oga ɗina. Ya gaya masa, kaji, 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 wannan matar mu sa ta a cikin abun nan.
Tunda ta fidda mu kunya.
Eh, sai kenan sai na shiga course na AEO. Shi kenan da muka yi nan ma na fito da flying colors. Sai na zama AEO in training. Da na dawo sai aka bani recruitment section na Ministry of Establishments, wanda shi Yusuf Gobir ne permanent secretary. Shi kenan sai nake riƙe da abun nan din recruitment section.
Recruitment section.
Babban wuri ne, ya yi ɗakin nan biyu ko uku. Duk abin da yake na arewa yana nan.
Yana wajen.
Akwai akawuna a ƙarƙashina waɗanda da aji mu ɗaya da su. Su ne suke kula da wannan abun nan documents ɗin. Kuma ni ce wai boss ɗinsu.
Kin zama ke ce ogan waje.
Eh, ni zan kira su in ce a dubo abu kaza. Ko a to shi kenan a wannan area ɗin abun da ba zan manta ba. Shi kenan sai aka samu wani vacancy. To shi kenan.
Amma ƙarƙashin wannan aikin Hajiya, lokacin gwamnatin Arewa, gwamnatin jihar Arewa, a lokacin duk ba a yi sauran jihohin nan ba.
Eh, gwamnatin Arewa. Gwamnatin ai ba a yi ba, ana shirin yi dai.
Na'am.
Shi kenan sai kuma ina cikin recruitment dina. Ina zaune a recruitment sai Mrs.
To mama.
Mo, wata baturiya a Kaduna. Sai ta yi, ita ce housekeeper a Kaduna. Sai mijinta ya yi abin nan, tenure ɗinsa ta yi expiring.
Ta ƙare.
Zai tafi. Ba a samu wanda za ta zauna a government house ba. Sai aka yi suggesting a samu 'yar arewa ta zauna, aka ce to sai dai ko Hajiya Amina. Sai Amina Isiyaku Kiru, sai aka nemo ni aka tura ni government house. Na karɓi aikin baturiyan nan abin nan a hannun Hassan Usman Katsina.
Shi ne gwamnan jihar Ƙwarai.
Shine gwamna sannan.
To.
Shikenan sai kuma matarsa 'yar makarantar mu ce. Hasiya Hassan Usman Katsina. Matar kirki ta fara da jin tsoron dai an kawo mata abun nan cikas domin ba abin da za ta eh.
Hajiya, kafin ki je, shi ma mun ji labari a makarantar ku ya zo ya ganta, shi Hassan Usman Katsina, matar da ya aura ɗin.
Eh, to ai ɗan Sarkin Katsina ne shi.
Yawwa.
Shi ɗan Sarkin Katsina ce na ne, kuma ita matar kuma a makarantar mu take.
Yawwa.
Ita kuma in ya zo zai ganta ma ni ba zan gan shi ba. Ma Hasiya ba ta girme ni ba. Gaskiyar magana. Hasiya matar Hassan Usman Katsina ba ta girme ni ba.